Allah ya kawo mu, shekara ta zagayo. Magana nake akan masu ulcer da azumi. Da yawan mutane da zarar sun ga azumi ya taho sai su fara yin zancen ulcer domin gujewa yin azumin, duk da cewa akwai masu larurar ta gaskiya. Ita dai ulcer wani ciwo ne da yake galabaitar da masu ita, musamman idan ta yi tsamari da yawa, yayin da masu fama da ita ba sa iya jure yunwa ko kuma rashin cin abinci. Sai dai kuma akwai wasu mutane, musamman matasa, da suke fakewa da larurar ta ulcer wajen ƙin yin azumi. Kamar dai yanzu da lokacin azumin ya taho, tuni ma'abota ulcer suka fara yin zancen ta. Hakan ne ya sa DTV Hausa ta ji ta bakin masu ulcer da ba sa iya yin azumi.
Ulcer ta kaɗan ce gaskiya, eh, ba ta yi tsauri sosai ba, shine na gaya wa kaina ya kamata gaskiya in ɗan tsaya da azumi, tunda kin ga wancan azumin ma ina ga bai wuce guda uku na samu Allah cikin ikonsa na yi ba, dan gaskiya ulcer da ƙalau ma take, azumi na tahowa wallahi ulcer ta fara tashi. To shine dalili dai muke tunanin cewa maganar gaskiya azumin nan wannan na bana za a yi shi babu mu saboda wannan cuta da take addaba al'umma. Dan ni ulcer ta ina ga ma bata cika tashi ba sai 1 ga watan azumi. Ko ana ai gobe za a fara azumi, wallahi lokacin take tashi.
Gaskiya na kai shekara 7 bana azumi. Wallahi kawai ciyarwa nake yi dalilin rashin lafiya. Saboda idan zan yi azumi guda ɗaya ma zan iya kwana a asibiti. Ko yaushe dai ina addu'a Allah ya bani dama in samu in yi azumin nan. Bana iya yin awa 2 ban ci abinci ba. Duk inda na yi awa 2 ban ci abinci ba, bana jin zan samu sauƙi. Zan dinga irin samun abinci akai akai ko da biskit ne. Kuma ba wani abinci da yawa nake ci ba. Abinci kaɗan ne kawai nake ɗan ci.
A nasu ɓangaren, mutanen da ciwon ulcer baya hana su yin ibadar ta azumi sun bayyana wa DTV Hausa cewa.
Gaskiya bata taɓa hana ni ba, illa iyaka wancan azumin ta kusa dai sa ni in karya azumi na farko. A 100% ma ko zan yi azumi, ba shakka kam, insha Allah. Ta wata gaskiya ce kawai dai gaskiya bana fatan ta hana ni saboda yanayi da ake yi na yanzu a rayuwa yanzu haka, bana fatan ta hana ni.
Wallahi dan ban wani daɗe da wata ulcer ba, ko wata 6 ban yi ba. Ni kun dole zan yi azumi mana, me zai hana ni azumi? Ni yanzu magani nake shirin yi wa tawa.
Abdullahi Ismail Ƙwalwa masanin lafiya ne a nan Kano, ya bayyana mana cewa.
Ɗaya daga cikin abubuwan da yake haddasa alsa, gyambon ciki, shine rashin cin abinci. To kuma shi azumi ba a cin abinci. Saboda haka a lokacin da ake azumi ana samun wa'yanda da ba su da ita ya zama a lokacin suke samu. Wannan yana faruwa ne saboda irin abin da ake yin sahur da shi. Sannan akan samu kuma wa'yanda suke da ciwon a lokacin da ake azumin kuma ya zama azumin shine yake tada farmakin sa. Sannan kuma yana da kyau mu jan hankali akan mutane su duba irin abin da ya kamata su yi sahur da shi. Su samu abin da ba zai daɗe a cikin su yana janyo musu ambaliyar acid ba. Kamar yadda muka ba da misali ba da daɗewa ba akan da asuba sai su samu ganda su cika cikin su da ita su sha ruwa, ko su ɗebi farfesu da asuba. To farfesun ganda in ka ci ka ga a hankalce ma ita fata ce. Wannan babban misali ne saboda abin da zai daɗe ana tema ambaliyar acid a cikin mutum kuma azumi yake, zai janyo masa alsa ko kuma in yana da ita ta tashi.
Shi kuwa Sheikh Ahmad Abubakar malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya bayyana mana mahangar addinin Musulunci kan masu sakaci da fakewa da ciwon na ulcer wajen ƙin yin azumi.
Lallai lallai mutum ba kai zaka yanke wa kanka hukunci akan cewa kana da ulcer wacce za ta iya rawa, wadda za ta iya hana ka azumi ba. Dole ne kana buƙatar sai ka je ka tambayi likita, likita ya tabbatar maka cewa ulcer da take damun ka chronic ce ko kuma acute ce. Wato idan chronic ce, wato irin ulcer nan wadda ta riga ta yi maka mummunan kamun da ba za ka iya warkewa ba, ko da bayan Ramadana ba za ka iya samun damar rama azumi ba, ko kuma idan ka rama za ka samu matsala. To shine wannan aka yarda akan cewa mutum zai iya ciyarwa ko kuma ya sha azumin. A game da wanda su kuma ulcer su ta kasance acute ce, wato ba za ka yanke wa kanka hukunci ka ce ulcer ta hana ka azumi ba har sai ka ga ka ɗauki azumin. Idan ka ɗauki azumin kana shan wahala akan azumin ta yadda ka yanke wa kanka cewa ba za ka iya kai wannan azumin ba, to shine aka yarda akan cewa ka ajiye azumi. Amma kawai saboda tunanin kana da ulcer, wannan ba zai zama dalilin da zai sa ka ajiye azumin ka ba gaskiya, sai dai in likita ne ya tabbatar da cewa yin azumin zai iya zama cutarwa a gare ka. Kuma su ga mutanen da ya kasance suna da acute ulcer, wato ulcer da bata yi chronic ba, to ba fa magana ne na ciyarwa a kansu ba, magana ne na cewa ko da in tsautsayi ya sa sun sha wannan azumin, to magana ne na bayan sallah idan sun ji sauƙi bisa shan magani da suke na wannan larurar da take damun su, su rama wannan azumin da ake bin su, ba wai su ciyar ba.
Fatan mu dai Allah ya karɓa mana ibadunmu, amin summa amin.